لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a cikin littafin Sunanun Nasa'i, wanda wannan shine darasi na wato ainihin 21 insha Allah ta'ala. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allah kuma ya datar da mu. Na'am, daga abin nan bai yi ba tukunna ba. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki yayi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Insha Allah ta'ala za mu tashi kan babi na wato ainihin 98, wanda yake magana kan babu tawqiti fil mashi ala al-khuffayn lil musafir. Babi da yake magana akan lokaci da aka sa ga wanda yayi shafa akan khuffi a matsayinsa na matafiyi. Matafiyi kaman kwana nawa aka sanya masa na shafa akan khuffinsa. Insha Allah ta'ala wannan za mu tashi akai. Hadisi na 126 kenan. Malam ya ce akhbarana Qutaybatu qala haddathana Sufyan ana Asim ar-Rizzin an Safwan ibn Assal qala ya ce rakhasa lana annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya mana sauƙi, ya sassauta mana. Idza kunna musafirina, idan muka wayi gari mun yi tafiya ko muna hali irin na tafiya, alla nanzi'a khifafana, ya ce kada mu cire khuffinmu idan mun sa khuffinmu. Thalathata ayyamin, tsawon kwana uku, wa layali yahunna, da kuma daransu. Abu nufi idan ka sa kafanka a cikin tsarki Lokacin kai tsarki ka sa kafanka a cikin khuffinka, to kana iya yin shafa akan sa matsayinka na matafiyi tsawon kwana 3 da daren su. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, kuma akwai ziyada a cikin matanin a riwayan da shi ya rawaito. To amma dai isharan da wannan yake yi shine duk lokacin da ka samu kanka a halin tafiya, idan ka sa khufi to zaka iya zama tsawon kwana 3 kana shafa a kansa, wannan babu komai akai. Kuma har a yanzu ana samun takalmin khufi, ana samu. Saboda haka idan ka saka shi to insha Allah ta'ala kana iya yin shafa a kansa ba tare da ka cire ba. Saboda shi addini ba da ra'ayi ake yi ba, ana addini ne da hujja. Kuma idan ka tashi shafan nan saman sa ake shafa. A ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗa, ya ce da addini da ra'ayi ake yi, ya ce da sai a ce a shafi kasan kofi tunda a nan ne mene datti yake, amma sai Allah ya ce mene a shafi saman kawai da manzansa. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Ahmad bin Sulaiman Ar-Ruhawi qala haddathana Yahya bin Adam qala haddathana Sufyan ath-Thawri wa Malik bin Mighwal wa Zuhair wa Abu Bakar bin Ayyash wa Sufyan bin Uyayna an Asim Ar-Rizzin qala ya ce sa'altu Safwan bin Assal, ya ce na tambayi Safwan bin Assal anil mashi ala al-khuffaini, akan shafa akan khuffi, hukuncin shafa akan mene, akan khuffi guda biyu. Faqala sai ya ce mun kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya amuruna, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana umurtan mu, idza kunna musafirina, idan muka wayi gari muna cikin halin tafiya, an namsaha ala khifafina, mu yi shafa akan khuffinmu, wala nanzi'aha, kada mu cire wannan khuffin, thalathata ayyamin, tsawon kwana 3 ba sai mun cire ba, min gha'itin, koda mun yi bayan gida, wa baulin, koda mun yi fitsari, wa naumin, koda mun yi bacci, illa min janabatin, sai dai dan janaba ya kama mutu a nan ne za mu cire kufin mu yi wanka sai mu sake koma muna shafa akai. Sawa'un janaba ta kama mutum na kusantan iyali ne ko ta kama shi ne ta fuskar mafarki. To wannan hadisin hadisi ne wanda yake hasan, shi ma wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi. To kaga yana ƙarin bayani ne akan hadisin da ya gabata na shafa akan mene? Akan khuffi. To saboda haka kaga abin da yake tabbatacce a musulunci shine mutum na iya shafa akan takalminsa, mutum yayi shafa akan takalminsa, amma idan me? Amma idan ya saka wato ainihin wannan khuffi nashi ya saka shi, to zai iya yin shafa a kansa. An ba shi dama na tsawon kwana 3, ko da yayi bayan gida ko yayi bacci ko fitsari yayi, to wannan babu laifi akai. So saboda kan ka nemi khuffi ka saka, falillahi alhamdu. Malamai mu'asirun an tambaye su akan matsayin rambut irin na sojoji, shin yana iya ɗaukan wancan hukuncin? Wasu malamai sun yi bayani akan hukuncinsa, in dai mutum ya saka kafansa yana cikin mene, yana cikin tsarki, suka ce to zai iya ɗaukan wancan hukuncin. Wasu kuma sun yi takayidi akan zallan hufi kawai, shi zai iya ɗaukan wannan. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Hadisi na babi na 99 ya ce babu tawqiti fil masyi ala al khuffain lil muqim. Babi da dai magana kan lokaci da aka saka ma mazaunin gida yayi shafa akan khuffinsa. Akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Abdul Razzaq qala anba'ana ath-Thawri ana Amr bin Qais al-Mula'i an al-Hakam bin Utayba an al-Qasim bin Mukhaymira an Shuraih bin Hani an Ali radiyallahu anhu qala, Ali ya ce ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam lil musafiri, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanya wa matafiyi thalathata ayyamin wa layaliyahunna, idan ya sa khuffinsa ya zauna tsawon kwana 3 da daren su, wa yawman wa laylatan, da rana ɗaya da daranta, Lil muqimi, ga mazaunin gida, ya'ani fil masi, akan shafa akan khufi. To kaga wannan hadisi yana nuni ne akan mene? Yana nuni akan shafa ga mazaunin gida nashi kwana ɗaya ne, amma matafiyi ba lokacin da yake tafiya inda kufi a kafan ka zaka yi, kana da dama na kwana uku. Wannan kenan. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahih Muslim, hadisi na 200 da wato ainihin 76. Allah ya datar da mu. Hadisi na kaba, akhbarana Hannad bin wato ainihin As-Sarri ana Abi Muawiyah an al-A'mash an al-Hakam an al-Qasim bin Mukhaymira an Shuraih bin Hani qala, ya ce sa'altu Aisha radiyallahu anha, ya ce na tambayi Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, anil mashi alal khuffaini, akan shafa akan khuffi. Faqalat, sai tace i'ti aliyan, tace ka je wajen wato ainihin, sai tace mene? Sai tace i'ti aliyan, ku tafi wajen Aliyu. Nana Aisha sai tace mene? Aje wajen Ali ibn Abi Talib. Tace fa innahu a'lamu bidhalika minni, dan shi yafi ni ilimi da sani akan haka. To ƴan Shi'a, ƴan Shi'a kenan, ƴan Shi'a masu zagin wa Nana Aisha, suna tsine mata, Allah ya la'ane su suma duk wanda ba zai shiru ba a cikin su. To gashi Nana Aisha ita ce mene? I'ti aliyan, tace ku tafi wajen Ali, fa innahu a'lamu bidhalika minni, domin shi yafi ni ilimi akan sanin wannan. Fa ataitu aliyan, Shuraih bin Mukhaymira da Shuraih bin Hani suka ce fa ataitu aliyan, muka zo wajen Aliyu, fa sa'altuhu anil mashi, muka zo muka tambaye shi akan me? Akan shafa akan kufi. Fa qala, sai ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya amuruna, ya ce manzo sallama ya kasance yana mana umurni ayyamsahal muqimu, wanda yake zaune a gida, yawmal, yayi shafa akan kufinsa na kwana ɗaya, wa laylatan, da daranta, wal musafiru, amma matafiyi, salasal, shi yayi sau nawa? Sau uku. Wai me yasa ƴan Shi'a a lokacin da idan wani abu ya faru na Nana Aisha tsakaninta da Aliyu na alkhairi, me yasa ba kwa yadawa? Me yasa ba kwa yadawa? Nana Aisha ba ta da matsala da Aliyu radiyallahu an. Inda tana da matsala da shi, me yasa da ta ce i'ti aliyan, ku tafi wajen Aliyu? Me yasa? Abinda ku da kanku addinin ku ya tabbatar irin wannan abin. Kaga wannan littafin mutanen ne, bakin kaya. Fatawa wa ahkam tibqan li ra'yil aqaid wal Imam. Bakin kaya, bakin tafiya, bakar zuciya. Shi'a kenan. To bari mu ji wannan ra'ayin, shin ya dace da irin ra'ayinsu? In ya dace da irin ra'ayinsu, me yasa ba ku taba ayyada Nana Aisha kan wannan ba? Saboda ba ku jin tsoron Allah yan Shi'a, musamman jahilan yan Shi'a ba irin na Najeriya. Ka san wato su yan Shi'an Najeriya, malam, abin da zai baka mamaki da su shine ka san me wanda ya iya hada baki ma a cikin su, sai ka yi dace kake samu, sai ka hada mutum 50 baka samu wanda ya iya hada baki ba. Hada baki malam, ballantana ya san menene ma cikin littafin. Allah ya sawake, Allah ka raba mu da jahilci. Bari mu ji shin imamansu sun tabbatar da wannan fahimtar na Nana Aisha ko yaya? Wanda ta tura Aliyu, wanda ta tura a tafi wajen Aliyu a je abin nan ko? Cikin wannan littafin nasu, Fatawa wa Ahkam Tibqan li ra'ayi al-qa'id wal Imam, fatawa ne da hukunce-hukunce wanda suka dace da ra'ayoyi irin na jagororinsu kuma imamansu. Su ne imaman Shi'a. An ji? Ai kun gani ma? Gashi nan. Samahatu ayatullahi al-uzma al-imamu ruhullahi al-Musawi al-Khumaini. Kaji kenan. Allah ya kyauta. Kana gani ma ai ba sai an ga maka nasu ba ne wannan, ka san dama. A cikin wannan littafin a shafi na 33 ya ce Almashu alal hizai, shafa akan me? Akan takalmi. Shafa akan takalmi. Sai ya ce al-Imam al-Khumaini, su'al an tambaye shi, usibat rijlayya bil falaj fa amshi bi musa'adati al-hiza'i at-tibbi wa ukazataini khashibataini. Yace shi ya samu matsala ne a kafansa, aka masa aiki sai aka sa masa takalmin katako irin na kafa, kafa na mene, irin na katako haka. Wa haisu innahu la yumkinuni bi ayyi shakalin naz'il hiza inda alwudu. Yace to wannan takalmin katako na kafa da yake kafa na, babu yadda za a yi in samu me, in samu dama na cire shi a yayin alola dan in yi shafa akan asalin fata na inda alwudu, a yayin alola. Farraja an tubayyinu li taklifi ash-shar'i fima yarju ila al-mashi ar-rijlayn. Yace ina so ku bayyana mun wai menene matsayin shafa akan kafa a ɓangaren shari'an su irin na 'yan Shi'a. Azan su kusan addinin su daban, namu daban. Yawa jawab, to ga abin da Khumaini ya faɗa, ya ce jawabin amsa, ya ce iza kana naz'ul hiza'i, ya ce idan ya kasance cire wannan takalmi li ajli mashir rajulaini, zaka yi shi ne saboda shafa akan mene, akan kafanka, jarhan, saboda kaji mene, kaji ciwo, alaika akanka, fal mashu alaihi mujzin, to shafa akan sa shikenan yayi. Wa sahih, kuma daidai ne, daidai ne. Abinda nake so in isar ma mutane su gane shine, a su da kansu suna da hukuncin shafa a cikin addininsu. To amma me dalilin da yasa Nana Aisha da ta faɗi maganar shafa aka aje a tambayiwa Aliyu? Me yasa ba ku yabe ta ba? Saboda ta kawo wani abin da ya ayyada addininku, ba ku da aiki sai zaginta. Wanda ya girmama ubangidanka, sahabin annabinka, ya kamata ka girmama shi ko bai kamata ka girmama shi ba? Wanda sanin darajan wanda ya san darajan mai gidanka, sahabin annabinka ko malaminka, ka darajanta shi, darajanta kanka ne kuma darajan da wane ne? Wannan mai gidanka ne. To amma ƴan Shi'a ba su da wannan, ba sa ganin mutuncin Nana Aisha, ba sa kimanta Nana Hafsa, sam ba sa ganin mutuncinsu da su da iyayensu duka. Amma gashi a nan tana ganin mutuncin wa? Ali ibn Abi Talib. Imam An-Nasa'i gashi na abin da ya rawaito gashi nan, cewa take cewa tace iti aliyan, tace ku tafi wajen Aliyu, fa innahu a'lamu bi zalika minni, Aliyu ya fi ni ilimi akan sanin menene abin da ake shafa akan sa. Suka ce fa ataitu Aliyan, muka tafi wajen Aliyu. Nana Aisha tana yabon Aliyu da cewa akwai fannin da ya fi ta ilimi akan wannan, amma ku ƴan Shi'a a nan ma ba za ku yabe ta ba sai kun yi zagi. Allah ya shirye ku. Abinda muka sani shine Nana Aisha babu wani abu na fajirci ko fasikanci da ta taba yi, hasali ma mahaifiyarmu ne mu ita, ko muna kaunanta. Haka duk wanda bai son Nana Aisha kuma ya zage ta da sunan wani abu na fasikanci, to kafiri ne shi. Matukar amma wa'azi ka ki ka bari, kai kafiri ne. Saboda Allah madaukakin sarki da ya gama kawo wato ainihin innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism. Sai Allah da ya zo can ƙarshe sai ya ce ya izukumullahu an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Allah ya ce ina muku wa'azi kada wani ku ya sake dawowa kan wannan maganan har abada, in dai ku mu'minai ne. Saboda haka duk mumini ba za ka samu yana zagin Nana Aisha ba, duk mumini ba zai zagi Nana Hafsa ba. Duk wanda ya zage ta kuma an masa wa'azi ya sani ya ki bari ya zage ta ta hanyar da shi kuma ba zai je iya zagin uwarsa ba, to babu shakka shi kafiri ne, saboda kare ta ayin Qur'ani ne zagin su. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Wallahi matan annabi dukkanin su iyayenmu ne. Shi yasa mu muna da iyaye nawa ne? Muna da iyaye uku a rayuwa. Shi yasa Abubakar Allah ya masa gata.
Umar Allah ya masa gata, kowa a cikinmu yana da mahaifiya uku ne, amma su hurhudu suke, su suna da mene, su suna da wani daraja na daban. Sun haife su kuma su ma sun zo sun haife su. Abin nufi muna da uwar da ta yi sanadin zuwa mu duniya tun kakanni da kakanni, Nana Hawwa'u. Daga nan mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ka, daga nan sai mahaifiyarka, matar manzon Allah mahaifiyarka ne, wa azwajuhu ummahatuhum. To shi Abubakar darajar da Allah ya masa, Nana Aisha yarsa ce kuma a daidai lokacin da mahaifiyarsa ce. Yarsa ce saboda ya haife ta, mahaifiyarsa ne saboda matar annabinsa ne. Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya. Saboda haka ya ƴan uwa, babu asara, babu tashin hankali, babu masifa da ya wuce irin ajiwayi gari mutum a samu yana zagin wane? Yana zagin matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka tsare mu da wannan hali. To saboda haka kaji Shi'a, saboda haka Shi'a a sake zama, a sake zama. Allah ya shiryar da ku. Babi na 100 ya ce babu sifatul wudu'i min ghairi hadasin. Babi da ya zo zai magana akan siffan yin alola ba tare da hadasi ba. Mutun ya je yayi alola ba tare da mene ba, yayi fitsari ko yayi bayan gida ba. Hadisi na 130 mala ya ce akhbarana Amr bin Yazid qala haddathana Bahz bin Asad qala haddathana Shu'ba an Abd al-Malik bin Maisara qala sami'tu an-Nazal bin Sabara qala ra'aytu Aliyan. Yace na ga Aliyu radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, sallar zuhura, yayi sallan azhar, summa qa'ada li hawaijin nas, sai ya zauna domin biyan bukatan mutane. Falamma hadarat al-asr, lokacin da la'asar ta kusanto, utiya bi tawrin min ma'in, sai aka zo masa da dan akwashi wanda akwai ruwa a cikin sa. Fa akhadha minhu kaffa fa masaha bihi wajahu, sai ya riki wato ainihin tafi ɗaya na ruwan nan sai shafe fuskansa, wa zira'ihi da kuma hannunsa, wa ra'sahu da kayinsa, wa rijlaihi da kafofinsa biyu. Summa akhadha fadlahu, sai riki sauran ruwan nan, fashariba qa'iman, sai ya sha a tsaye. Wa qala, sai ce inna nasan yakrahuna hada, ya ce lalle mutane suna jin kyaman shan ruwa na buta ko shan ruwa na alola ko. Wa qad ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhu, ya ce alale na ga manzon sama yana aikatawa, haza wudu'u man lam yuhdith, ya ce wannan shine alolan wanda bai mene ba, bai yi bayan gida ba ko bai yi fitsari ba. Saboda haka yana yiwuwa wato ainihin ko kai alola ba a rattaba cewa dole sai alolanka ya warware ka sake alola ba. A tsakanin sallah da sallah kana yin alolan, kuma zaka je ka yi da azahar da la'asar kai da alola ɗaya, shikenan. Ba irin alola na ƙaryan masu karama ba. Kawai da wani malami rubabben professor na Abuja da ya ce cewa yi akwai malamin sa da yayi shekara 40 ne ko shekara nawa ne yake cewa wai da alolan sallan da alolan asubahi yake yin, da alolan isha'i yake asubahi ko ba ku ji maganar ba ne? Cewa yi akwai malamin su yayi kusan shekara 40 alolan sallan alolan da ake sallan asubahi da ita, alolan da ake sallan asubahi da ita, alolan da yake sallan isha'i da ita, to da wannan ruwan da wannan alolan da shi yake yin sallan mene, da shi yake asuba. Wai shekara 40 tsaban ƙarya. Ka san su mutanen ɗariƙa ba sa kunyan yin ƙarya, ka san. A to ba shine ya zo ya zauna ya ce a ƙasa da minti 30 malamin sa na sauke alƙur'ani ba, har rantsuwa yi shine. Ai wannan ka san ai rashin tsoron Allah ya kai inda ya kai. Ƙasa fa da minti 30, ƙasa da minti 30 yana sauke karatun alƙur'ani, ba fa ya ce yana yin tunanin ayoyin alƙur'ani ba, yana menene? Yana sauke karatun alƙur'ani a ƙasa da minti 30. Allah ya shiryar da mutanen nan. Sai ka kasa gane to menene wannan, me fa'idarsa a cikin addini, me za ka karu da shi? In malamin ka na saukewa a ƙasa da minti 30, me ya karuwan mu a cikin addini? To sai aka yi yaya? Sai me? A wai idan yana saukewa kai a cikin awa 2 ma sai yaya? Wai aka yi yaya to?
Mu me abin da zai kare mu da shi, zai kara mana imani? Kawai ka gwada ƙaryan mene matsayin malaminka, ka gwada ƙaryan matsayin shehunka, shine. Wallahi wani abu in suka faɗa malam sai ka ji musu kunya. Kunya wallahi zaka ji musu. Ai yanzu wannan ƙarerayi din an riga an wuce su ai. In ka zo kana yin su kawai zaka kama kanka ne. Allah ya sauke. Wannan kenan. Babul wudu'i li kulli salatin. Babi da dai magana akan alola ma kowace sallah. Akhbarana Muhammad bin Abdul A'la qala haddathana Khalid qala haddathana Shu'bah an Amr bin Amir an Anas annahu dhakara anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam utiya bi ina'in. Ya ambata cewa manzo Allah sallallahu alaihi an zo masa da akwashi sagirin wanda yake ƙarami na alola. Fatawadda, sai manzon Allah ya alola. Qultu, sai nace, akana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u li kulli salatin? Shin manzon Allah sallama ya kasance ne yana yin alola ma kowane sallah? Ana sai ya ce qala na'am, ya ce eh. Qala ya ce fa antum, ya ce to kufa sahabban annabi Muhammad, kowane sallah in ta zo za ku yi kukan yi masa alola ne? Kala sai ce kunna nusalli as-salawat, ya ce eh mun kasance mu mukan hada sallah. Idan muka yi alolan azhar mukan iya yin la'asar da shi ma lam nuhdith, matuƙar ba mu yi fitsari ko bayan gida ba. Kala ya ce wa kunna nusalli salawata bi wudu'in, mun kasance mukan hada salloli biyu da alola ɗaya. Idan ba mu yi wato ainihin bayan gida ba ko fitsari kana iya yi. Saboda haka babu laifi alolan sallar magariba kai ime ne isha'i da shi, alolan sallan azhar kai la'asar da shi, wannan babu laifi akai. Wannan kenan. Amma idan ka maimaita fa, yanzu Allah yana yin haka koda ba lalle sai idan alolanka ya karye ba. An ji wannan? Akhbarana Ziyad bin Ayyub qala haddathana Ibn Ulayyata qala haddathana Ayyub an ibn Abi Mulaika an ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja min al-khala'i. Yace manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fita daga bayan gida. Fa qurriba ilaihi ta'amun, sai aka kusanto masa da abinci. Fa qalu, sai suka ce ala na'atika biwadu'in, shin ba za mu zo maka da abun alola ba ya Rasulullah? Fa qala, sai ce innama umirtu bil wudu'i. Manzo Allah ya ce an mun umurni da yin alola ne idza qumtu ila salati, idan na tashi zuwa ga sallah. So bayan manzo Allah ya fito daga bayan gida aka kusanto masa da wannan, sai ce an umurce ni da yin alola ne lokacin da zan yi sallah. So bai alolan ba a lokacin. Wannan na gwada menene? Cewa in za ka yi sallah ka yi alola. Ya amma babu laifi idan ka yi alola, manzo Allah ba hanawa yake yi ba. Dan ka yi alola ka kasance a cikin tsarki, wannan ba laifi ba ne. Hasanun sahihun, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin kamar yadda ya zo a nan. Hadisi na gaba, akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id qala haddathana Yahya an Sufyan qala haddathana Alqamah bin Marsad an ibn Buraida an abihi qala, ya ce kana ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau, ya ce manzo Allah ya kasance kan yi alola li kulli salatin ma kowace sallah. Falamma kana yawmul fathi, amma ranan da ya zo ranan fathu Makka, sallar salawat bi wudu'in, sai manzo Allah yayi salloli da alola ɗaya. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce masa fa'alta shay'an lam takun taf'aluhu. Manzo Allah sai tambayi manzo Allah ya ce masa ya Rasulullah, ka aikata wani abu wanda baka kasance kana aikata shi ba a baya, shine yin alola biyu da yin sallah biyu da alola ɗaya. Kala sai manzo Allah ya ce masa amdan fa'altuhu ya Umar, amdan fa'altuhu ya Umar. Yace ya kai Umar, ai wannan na aikata shi ina sanani, ina sananai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa haka. Sai Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, hadisi na 270 da wato ainihin bakwai. To saboda haka kaga kenan ashe a wasu lokuta manzon Allah bai yi ba, a wasu lokuta kuma fa yayi. Saboda haka kaga kenan an samu mene? An samu hukunci na halalci. Shi yasa abin da baka san shi ba kayi tambaya. Sabon Annabi Muhammad sukan yi tambaya.
Amma sukan yi tambayan abu mai amfani. Kaga wannan ai abu ne mai amfani. Abu ne mai amfani. To kai tambaya akan abin da zai amfane ka. An ji wannan? Amma kasratu su'al, yawan tambayoyi yana jawo halaka wa mutane. Shi yasa Allah ya ce ya ku wanda kuka imani, kada ku zo ku tambaya, la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran tubda lakum afa Allahu anha. Idan abun bayi da wani hukunci kuka matsa da tambayoyi, to Allah zai iya saukar da hukuncinsa. An ji wannan? A matsayin jarabawa a gare ku. Ku dubi mutanen Annabi Musa lokacin da aka ce su je su yanka dan maraki. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana mahi. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. Duk tambayar da suka yi sai Allah ya ba su ayi amsa. Da aka ce je ka yanka dan maraki, sun je sun nema kawai sun yi, da sun huta. Innal baqara tashaba alaina. To sai Allah madaukakin sarki ya ba da wata amsa ta daban. Duk tambayar da suka yi da a ba da aiki. To saboda haka yawan tambayoyi a inda ba su da amfani baya ba da fa'ida. Kayi tambayan abin da zai amfane ka. An ji wannan? Yawa, amma kuma abin da baka sani ba kai tambaya akai, wannan abu ne mai kyau. Amma yi tambayan abin da zai amfane ka. Kana tambayan menene sunan baban Fir'auna, me za ka yi da shi? Eh, baban Fir'auna me zai kare ka da shi? Ko ka zo kana tambaya an ce ai a lokacin Annabi Suleiman akwai dokin da yake hawa. Wa ushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wa hum yuzaun hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sai ka ce to me sunan dokin? Ko me sunan aljanin da suka yi zamani da Annabi Sulaiman? Bayan qala ifritu min al-jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Qala alladhi indahu ilmu min al-kitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. To wanda ya ce zan zo maka da shi kafin ka kifta idanunka, sai ka tambaya me sunansa. Lalla zaka je kai sallah da wannan ne? Ha, kai tambaya akan abin da zai amfane ka. Kai tambaya akan abin da zai amfane ka. So tambayar da zaka yi akan abin da zai amfane ka shine wanda zai amfane ka duniya da lahira. Amma yawan tambayoyi akan abin da bai da amfani ba zai kai ka ko ina ba, sai dai kai ka hawuya. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka sai ce amdan fa'altuhu ya Umar. Yace wannan aina aikata shi ya kai Umar, ina sane na aikata ya Umar. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Na'am. Sai wato ainihin hadisi na babi kai na 102. Babun nadhi, babi da dai magana akan yayyafi. Akhbarana Isma'il ibn Mas'ud qala haddathana Khalid ibn al-Haris an Shu'ba an Mansur an Mujahid an al-Hakam an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce lalle manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi kana ya kasance iza tawadda'a, idan yayi alola, akhadha hafnatan min ma'in, yakan dan kamfaci kadan na ruwa, faqala biha hakaza wa wasafa Shu'ba, sai Shu'ba ya wato ainihin gwada na dahabihi farjahu, ya ce yakan yi yayyafi a wajen wato ainihin kusa da al'auransa. Fa zakartuhu li Ibrahim, sai na ambata wa Ibrahim, fa ajabahu, sai Ibrahim abin ya burge shi. Qala Sheikh Ibn Sunni qala Abu Abdurrahman al-Hakam huwa Ibn Sufyan as-Saqafi radiyallahu anhu, ya ce duk sun faɗi wannan maganan kamar yadda Imam Abu Dawud ya kawo shi a cikin mai ne a cikin Sunan. Wannan kenan. Yawa sai da na zo nan bayanin Imam Abu Dawud ɗin nan ma jiya nake tunawa. Jiya littafin da muka karanta na Ibn Abi Dawud, sai na ce Ibn Abi Dawud, dan ce muku dan Abu Dauda, ina ta ce Abu Dawud ko kuma ba ku gyara mun ba. Gashi kuna ji a baki na cewa Ibn Abi Dawud. Sai da wani bawan Allah ya mun isa da ɗakin sa Ibn Abi Dawud, dan Abi Dawud ba Abu Dauda ba. Abu Dauda ya kama baki ne na ta faɗa Abu Dauda, Abu Dauda. Littafin ma na Abu Dauda ba ne, na Ibn Abi Dawud ne, Abi Bakar muna Abdullah. An gane? Yawa. Akwai wani bawan Allah da bayan mun tashi a karatu tukunna naje ina dan sauraron audio sai na ji ana ta cewa Abu Dawud, Abu Dawud, Abu Dawud. Littafin na ɗansa ne ba nashi ba ne ba. Ibn Abi Dawud ko a baya zaka ga mu abin nan haka suka rubuta, kuma ina cewa Ibn Abi Dawud kuma kuna ji ai Ibn ɗani. Ya wato Ibn Abi Dawud ne ba wai Abu Dawud ba. Saboda haka wanda suka ji karatu a jiya lala sai su yi ƙoƙari su gyara.
Ba littafin Abu Dawud ba ne, littafin Ibn Abi Dawud ne. Duk da ina ga kaman a farko na faɗa Ibn Abi Dawud, dan Abi Dawud haka. To amma a tsakiyar karatu ina ta cewa Abu Dawud, Abu Dawud, Abu Dawud. Ba littafin Abu Dawud ba ne ba, na ɗansa ne. An gane? Da Allah ayi istidrakin wannan, duk wanda ya ji wannan kuskuren yayi ƙoƙari ya gyara, wayanda kuma suka saurara suka yi gyaran Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan kenan. Na'am. So saboda haka sai wannan ya burge shi. Wannan hadisin yana nan a cikin wato ainihin Sunan Abi Dawud a hadisi na 167. Imam Ahmad ma ya rawaito shi a cikin Musnad. Hadisi na 135 ya ce akhbarana al-Abbas ibn Muhammad ad-Duri qala haddathana al-Ahwas bin Jawab haddathana Ammar bin Zurayq an Mansur wa anba'ana Ahmad bin Harb qala haddathana Qasim. Yace Qasim ya ba mu labari, wa huwa Ibnu Yazid al-Jarmi, shine Ibnu Yazid al-Jarmi. Qala ya ce haddathana Sufyan qala haddathana Mansur an Mujahid an al-Hakam bin Sufyan qala ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tawadda'a. Yace na ga manzo Allah sallallahu alaihi yayi alola wa nadaha farjahu, sai yayyafi akan al'aura, akan mene, a gefen kayansa wajen al'auransa. Qala Ahmad ya ce fa nadaha farjahu, ya ce sai yayyafi a wajen mene, a wajen al'aurarsa. Wannan hadisi yana nan Abu Dawud, hadisi na 100 da wato ainihin 68. Saboda haka babu laifi, saboda kauda shubuha kai ma idan kai alula sai kai yayyafi, wannan babu laifi akai. An gane wannan? Ko ka fito daga bayan gida kai yayyafi akan tufafinka, wannan babu laifi akan sa, ka dan yayyafa ruwa saboda kauda mene, shubuha, ko kada akwai wani fitsari da ya dugo bayan wannan. An ji wannan? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am. Sai babi na 103, babul lintifa'i bi fadlil wudu'i, babi da yake yin magana akan amfanuwa da sorar ruwan alola. Akhbarana Abu Dawud Sulaiman bin Saif qala haddathana Abu Attab qala haddathana Shu'ba an Abi Ishaq an Abi Hayyata qala ra'aytu Aliyan, ya ce na ga Aliyu radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, tawadda'a, yayi alola salasan salasan, ya wanke kowane gaba so uku uku. Sun makama sai ya miƙe, fashariba fadla wudu'ihi, sai ya sha tsoron ruwan alolansa. Wakala sai ya ce sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama sana'atu, ya ce kun ga yadda na yi ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Wannan hadisi yana na Abu Dawud, yana na cikin Sunan Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaito shi. To kaga kenan wannan hadisin yana kore maganar da ake na shan ruwan buta yana jawo mai ne talauci ko? To ƙarya ne, canfi ne, kuma canfi yana da alaka da shirka. Kace duk wanda ya sha ruwan buta talauci zai nakasa shi, wannan canfi ne. Man tatayyara fakar ashraka, duk wanda yayi canfi yana tare da mene, yayi shirka wa Allah. Ake yayi canfi, ake yayi canfi. Mutum da ya ji kukan duji a saman gidansa shikenan sai hankalinsa ya tashi, wai ko ta fitina ne ta same shi ko za ta same shi. Wannan canfi ne, man tatayyara faqad ashraka. An gane? Kamar yadda wasu mutanenmu ta nan gabashi suke cewa, mutanenmu Kanuri suke cewa wai idan mutum yayi mene, ladanci, wai ladanci na kawo talauci. Canfi ne. Har zaka ga mutum ana kiransa ya ladanci yana gudu. Talauci, ladanci baya kawo mai, baya kawo talauci. Saboda haka wannan canfi ne. An gane? Yawa, kamar yadda Hausawa su ma bari a taba su. Hausawa kamar yadda suke cewa idan mutum ya biyo mata wai baya yin wayo, Tanko ko? Wannan canfi ne. Ka ce mutum wai in ya biyo mata tsakanin mata an yi ta aihuwa a gidansu, kawai sai ya zo mene ya ka haife shi, tunda aka haife shi kuma ba a safe haifan namiji ba, to wai ba zai yi wayo ba. Canfi ne wannan, shirka ne. Duk abin da ya shafi canfi da aka rataya shi da wani abu na canfi shirka ne. Manzo Allah ya hana, ya tsawatar da mu akan wannan. Saboda haka ya kamata ku kiyayi wannan, a kiyayi wannan. Wa mutum ya kiyaye abin da zai dinga fita fatan bakin sa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Ali ibn Abi Talib ya sha ruwan buta, kuma ya ce haka ya ga manzo Allah sallallahu alaihi ya sha wannan ruwa din, ruwan alola. Haka ne? Laifi ne dan ka sha ruwan alola?
Ba laifi ba ne. To amma ina kuma ƴan ɗariƙa su kuma da suke cewa idan wai yaro ko na fitsarin kwance, ka san na taba jin wannan jahilin malaman, jahilin malamai dan sifil oba na Bauchi, banzaye uku na Baucin nan, na taba jin sa yana faɗa, yana raba fatawa wa mutane a TikTok, wai idan yaro yana fitsarin kwance a nemi sauran ruwan alolan mahaifiyarsa, wai a rubuta, ya faɗi wani addu'a, wai a rubuta sai a wanke da wannan sai a bashi yana sha. To amma inda ya sama wa kansa sauƙi kaɗan ne, da mun masa guduma da mene, da mun buga masa wato kusa mai inci 4 a tsakar kansa da guduma na hujja. Sai ce a wannan fa daga gare shi ne. Na ce a to ka samu akan ka sauƙi. Alhamdulillahi, tunda har yanzu aka wayi gari in za ka yi magana kana tunanin me zai biyo baya yanzu, ta alhamdulillahi mun cika da yaki. Three idiot na Bauchi ba, an wayi gari duk wanda zai yi magana cikin suna taka tsantsan. To alhamdulillah sunna za ta zauna lafiya. Yawa. Sai ce a wannan fa daga gare shi ne, ba wai ya ce daga wajen annabi ba ne. Na ce a to daga gare ka kai ba kowa ba ne. Amma duk da haka ba za mu bari ka yada sharri ba. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Yawa, annabi bai ce ruwan alola na wani magani ba, amma ana tabarruki da ruwan alolan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta hadisin za ku ji. Amma ba a tabarruki da ruwan alolan wani shehu, ba a tabarruki da kakin wani shehu, ba a tabarruki da jinin wani shehu, ba a tabarruki da faccensa kamar yadda suke yi, ba a yi. Kuma duk wanda ya mushriki ne shi, gaji kenan. Yawa. So saboda haka ruwan alola ana sha, amma maganan yana maganin fitsarin kwance, wannan wani magana ne wanda yake na daban. Wannan addinin yan dariƙa ne, ba addinin Annabi Muhammad ba ne. Yawa, ba addinin Annabi Muhammad ba ne ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Muhammad bin Mansur an Sufyan qala haddathana Malik bin Mighwal ana Aun bin Abi Juhaifa ana abihi qala, ya ce shahidtu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil batha'i, ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Bataha, wa akhraja Bilal fadla wudu'ihi, sai Bilalun ya fito da sauran ruwan alolan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabtadarahu nasu, sai mutane suka fara rige-rige, ana rige-rige mene karɓan wannan ruwa. Faniltu minhu shay'an. Ibn Abi Juhaifa ya ce sai na samu wani abu daga cikin wannan ruwa na sauran alolan Annabi, saboda shi Annabi Muhammad ruwan da ya taba jikinsa zai yi albarka, kuma zai iya yin wato ai da iya neman tabarruki da wannan ruwan. Wannan khususiyya ce, mu'jizansa ce. Amma kai fa, kai ba kowa ba ne, kai shehu kai ba kowa ba ne. Yawa. Yace warakastu lahu al'anazata, ya ce sai na zo na kafa masa, na kafa wato ainihin al'anaza. Al'anaza ita ce sanda wacce a samanta akwai ƙarfe. Wato ainihin Abi Juhaifa yana nufin Bilal ya zo, an zo an kafa, ya kafa wannan sanda, wannan sanda din a lokacin za a yi sallah, sannan dan ta zama sitira na hanyar da mutane za su dinga wucewa. Ina fatan kun gane, saboda sharadin yin sitira dama ka nemi misali muqaddamin rahali, abin da ya kai dan itacen da ake sanyawa a saman raƙumi ɗin nan kusa da siddinsa. An gane wannan kwatankwacin sa. Idan bai samu ba, baka samu sitiran ba, to shine sai manzo Allah ya ce ka ja layi, ka ja layi. An gane? Yace to sai na kafa wannan sanda a matsayin sitira. Fa salla bin nasi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya salla wa mutane. Wal humur wal kilabu, ga jakuna ga karnuka suna wucewa ta mene, ta bayan wannan sitira. Wal mar'atu, mata ma suna wucewa ta bayan wannan sitira. Yamurruna baina yadayhi, suna wucewa ta mene, ta gaban wannan sitira din. To me za mu ɗauka a cikin wannan? Manzo Allah yi magana hadisi ingantacce akan cewa jaki da bakin kare da mata idan suka wuce gaban sallanka kana sallah ba sutura, sallanka ya mene, ya baci. Haka ne? To amma idan ka sa sutura fa, yawa an ka sa sutura sallanka bai baci ba. An ji wannan? Wannan kenan.
Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi na 503. To mahallu shahid shine maganar da namu bashi ƙarfi a nan shine mene? Maganar da yayi wa akhraja Bilalun fadla wudu'ihi. Bilal ya fitar da soran ruwan alolan Annabi. Faftadarahu nasu, mutane suka fara rige-rige da wani abu na wannan ruwan, ana rige-rigen karɓa. To wannan rige-rige wa Annabi kadai ake yi, ba wani malami da ya halatta a yi rige-rige wajen karɓan alolansa, ruwan alolansa. Saboda bayan rasuwan manzon Allah ba mu taba jin Abubakar an yi rige-rigen shan ruwan alolansa ba. Kuma Abubakar waliyi ne, Abubakar waliyi ne. Thani yathnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Abubakar waliyi ne. Manzo Allah ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Aliyu fil janna, Usman fil janna. Ko da ƴan shiya ba su so, Usman yana aljanna, ko sun ki ko sun so, yana na aljanna. Manzo Allah ne ya faɗa, kuma Allah ne ya faɗa wa manzo Allah, manzo Allah ya faɗa. Dukkanin su yan aljanna ne. Ka ji wannan? To Abubakar dan aljanna ne, ba mu taba jin ana warwasar ruwan alolansa ba. Kai shehu, kai shehu mai kaushi, a ina aka samu mene? A ina aka samu a sha ruwan alolanka? Shehu, shehu 419, ka je ka sha cuta, ka sha cuta a cikin cikinka. Saboda haka ba wani jikin shehu da yake da albarka, babu shi. Ba wani shehun da jikinsa yake da albarka da aka ce ka je ka tara ruwan alolansa ka sha, ba shi halatta. Ba wani shehun da jikinsa yake da albarka da aka ce ka je ka ebi ruwan wankansa ka sha. Akwai wani malami da ya rasu, akwai wani malami da ya rasu a nan Kano, malam mai ɗan ƙoƙo Shagamu. Wani lokaci na taɓa kai masa ziyara jihar Kano kafin rasuwarsa. Na taɓa zuwa na je na kai masa ziyara a lokacin. A lokacin da na kai masa ziyara mun ɗan yi hira da shi, abokin Inyas ne. Abokin Inyas ne tat haka kaji. Yake cewa, ya ce a lokacin da aka zo, lokacin da Inyas ya shigo Kano, ya ce ko ka san ruwan da yayi wanka da shi tarewa ake yi, ana mene, ana ruwa ba mutane kofi kofi. Ruwan wankansa na datti da ya sauka bayan gida, ta baya ana bi ana mene, ana tarewa ana raba mutane. Ai da kuka samu wannan? Wallahi wa annabi kadai, annabi ne kadai ake shan ruwan alolansa ko a sha ruwan wankansa. Amma wani kato wallahi idan ka sha, ka sha datti, ka sha sabulu a banza, ka sha sabulu a banza mala. Jiki mai datti, jiki mai wari, irin nawa, irin na shehunan ɗariƙa, ka je ka sha wannan ruwan, ka sha wannan ruwan. To haka suka raba wannan ruwa suke abin nan ɗinsa. Yanzu ka duba yadda wannan mutumin ya kamata gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki a kansa. Wannan mutumin da ya ce wai ya samu wani gashi, wai ya ce na annabi ne. Ko ka san yana tsoma gashin nan yana ba mutane ruwa suna shan wannan gashin? A ina tukunna gashin ya zamo na annabi ne? Ta ina? Ta wace hanya? A ina ya samu? Shin babu jikokin annabi yanzu haka a raye? Me yasa wannan gashin duk ya tsallake Asiya, ya tsallake Khalij, ya zo hannun wajensa? Shi kadai ne yake da wannan gashin, kuma kaf Najeriya a wajensa kawai ake samun gashin, kuma ana kallon shi. Aga kamata irin waɗannan abubuwan a taka masa burki, a taka masa burki. Ba ma maganan addini ba, a maganan lafiyar mutane. Mu dai ba mu yadda gashin annabi ba ne. Abu na farko kenan. Idan gashin wani ne ya je ya samo, malam, gashin da ya zauna shekara 100 aka zo aka tsoma shi, ka san wani irin germs ne akai? Ka san wasu bacteria suka hau kai? Ka san wasu diseases ne akai? Ya je ya ɗauko wannan gashin, ya samu gashin wani balarabe ɗan Misira da ya rasu shekara 100, ya zo ya ɗauko yake tsoma mutane na ce wai na annabi ne? Kaga sai a hankali. Saboda haka hakki ne na NAFDAC, tunda na raba wannan ruwa wa al'umma suna sha kafin wani cuta ya ɓarke a cikin garin Kano.
Allah ya kiyaye, to ya kamata a tsare shi a hukumance. Saboda ba gashin annabi ba ne, ƙarya yake yi. A ina ya samo? Ta ina annabi Muhammad har aka samu gashin sa aka yanke haka kuma mai tsayi? Ta wani hanya? Kuma shekara 1400 da rasuwan manzon Allah da wani abu, a ce kai ne gashin yake hannunka. Shekara 1400 nan aka yi ta bin silsila, ta ina kaje ka samu? Maƙaryaci kawai, saboda ba sa jin tsoron Allah. To saboda haka ka gani irin wayannan abubuwan 419 ne, 419 ne zuriyan, 419 ne zuriyan da kake kallo. Amma ba maganan Allah ba ne, ba maganan annabi ba ne a ciki ba. Saboda haka mu wannan gashi da yake hannun karibu ba mu yadda gashin annabin mu ba ne. Yayi ƙarya wa annabin mu, kuma yana jika wa mutane, yana cutan su. Yana jika wa mutane, yana cutan su. Yawa. To amma kaga sabon annabi Muhammad dake sun fahimci addini ko manzo Allah ya karantar da su. Ai an sha ruwan alolansa, ko ba haka ba? Sun sha ruwan. To amma me yasa ba mu samu a tarihi a cikin su akwai wanda ya riƙe gashin sa yake tsoma ruwan yana ba mutane ba? Idan da wannan shiriya ne, waye fi cancanta yayi? Abubakar. Inda shiriya ne, waye fi cancanta yayi? Usman. Tunda akwai ragowan kayan da ya saka a lokacin Abubakar, yana nan da kayan. Matansa suna nan da kayan. Nana Aisha bata taba jika wani abu tace za ta ba mutane ba. Mijinta ne kuma akwai kayan da ya bari wanda aka raba aka bata, wanda wato ainihin nata ta zauna tare da shi. Saboda su annabawa ba a cin gadon su. Duk abin da suka bari ana kaiwa ne mene wa al'ummar musulmi. Yawa. So saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah. Wannan 419 da shehunai suke kawo shi cikin al'umma, ya kamata gaskiya a taka masa burki. Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce hadisi na wato ainihin 138, wannan hadisi da muka karanta, abu mafi girma da zaka gane shine manzon Allah sallallahu alaihi ana tabarruki da ruwan alolansa, amma kuma bai amince ayi tabarruki da ruwan alolan wani ba. Bari ma ka ji wannan. Akhbarana Muhammad bin Mansur an Sufyan qala sami'tu ibn Munkadir yaqul sami'tu Jabiran yaqul, ya ce marittu fa atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi rashin lafiya sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zo min, wa Abubakar da Abubakar ya udani suka zo gaishe ni. Inji wa? Inji Ibn Munkadir. Yace yayi rashin lafiya ne, Abubakar da Umar sai suka zo gaishe shi. Fa wajadani, sai suka same ni, kad ugumiya, ya ce a lokacin nasu ma. Ka gani Abubakar da Umar yadda suke tafiya? Abubakar da manzon Allah suna tafiya gaishe da ƴan uwansu marasa lafiya idan ba su da lafiya. To babu wani malami a matsayinsa na mai karantarwa idan ya ji labarin ɗan uwansa malami bai da lafiya da yake da uzuri, ka zo gari har ka fita baka zo ka gaishe da ɗan uwanka malamin ba. An gane? Saboda iyadatul marid, in dai ba wani uzuri ba ne wanda yake la mahalata fihi ba, baka da wannan dama. Saboda ka dan uwanka malami bai da lafiya, ya kamata ka je ka gaishe shi. Ba a ganka a wajen dan siyasa kana ta kokuwa da ƴan mene da ƴan kwaram zaka shiga ba, saboda dan siyasan yayi zazzaɓi, ko da ka je masa ta'aziya an masa mutuwa sama da mene, sama da wata 5 ko sama da wata 6, amma ƙoƙarin kutsawa ka je kai ta'aziya wa tsohon gwamna, ƙoƙarin kutsawa ka je kai ta'aziya wa minista, ƙoƙarin kutsawa ka je kai ta'aziya wa tsohon minista, a ganka kana rigima da wani da ƴan kwaram. Amma malami wanda zaka zo ka kwankwasa masa ƙofar gidansa ya fito ku gaisa, amma har yanzu baka iya zuwa ba, har yanzu baka zo ba. To wannan shine halin wasu malamai da ake musu nasiha su gyara. Amma abin da yake bani tsoro da malaman ƙasar nan yanzu shine su suna yin nasiha wa mutane su gyara halinsu, amma su fa a duniya ba abin da suka tsana irin ka musu nasiha su gyara. A to cewa aka yi a matsayinka na malami ba za a gaya ma gaskiya ba. Addinun nasiha, addini nasiha ne, dole mu ma nasiha, kai ma kana yi, dole mu maka nasiha, ni ma dole a mun nasiha, dole idan na yi kuskure a mun gyara, kai ma dole idan kai kuskure a ma gyara. Saboda haka malaminka Allah bai turo shi ba, malaminka Allah bai turo shi ba, kamar yadda malami na Allah bai turo shi ba. Dukkaninsu mutane ne kuma ba masumai ba ne, kowa zai iya yin laifi, kowa zai iya kuskure. To Amma kuskuren shine ya kasance akwai wani kuskure wanda da ni da ku mun yi ittifaki akan kuskure ne wanda malamin yake yi, kuma ku taso ku kare shi da ƙarya da gaskiya, ku yi bakin ɗinsa duka. To wallahi za mu je gaban Allah, za mu je gaban Allah. Ku ce wai an zagi wani malami, an ci mutuncin bijimin malami a Najeriya, an zage shi. Waye ya zage shi? To Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin ni da ku. Duk wanda ya ce na zage wani babban malami a ƙasar nan, na zage shi, na zage shi ba kuke cewa, na zage shi kuke cewa, to za mu je gaban Allah. Allah maɗaukakin sarki ya mana tsiye tsakanin ni da ku. Yawa. Ai maganan Ibn Abi Dawud ne da jiya muke karantawa, ya ce duk wanda ya tuhume shi akan cewa bayi son Ali ibn Abi Talib, idan jahili ne ya yafe masa saboda bai sani ba. Yace amma duk malamin da ya sani kuma ya san shi ya zo ya masa wannan tuhuma, ya ce wallahi bai yafe ba. To wallahi duk malamin da ya je ya saurari abin da na faɗa, nasiha ce, ya juya mun magana ya ce na zage shi, kuma ya ɗauki laifin ya tattara akan mutum ɗaya, duka ya maida abin akan mutum ɗaya, saboda ita wa'azi itlaki ne, ta kan sake kowa da kowa ne, ba ta takaituwa akan mutum ɗaya, za ta tafi har kan wanda yake irin wannan laifin ba ambaci sunansa ba. Ka je ka maida shi kan mutum ɗaya kuma ka ce na zage shi, to za mu je gaban Allah, wallahi ban yafe maka ba. Duk abin da kake yi don ka ɓata mun suna, kana ɓata wa kanka lokaci ne, kana ɓata wa kanka lokaci ne. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah bai walakanta shi wallahi baka saka walakanta shi ba, kana ɓata kanka lokaci ne kawai. Yawa, kuma ni ba wa'azin neman kuɗi nake yi ba, ba wa'azin neman kuɗi nake yi ba. Ballantana ka ce a'a ina tunanin to bana umaran bana ba za mu je da shi ba. Eh, to aikin hajin bana ba za ka je a cikin ma'aikatan aikin haji ba. Ah, ni ba haka nake ba. To in an kawo tirelan taliyan nan ba za mu sa sunanka ba. A'a, ni da ma na fi ƙarfin taliyan gidana, alhamdulillah. Yawa. Eh, ce in an kawo shinkafan nan a jaha wanda ake rabawa malamai ba za mu baka ba, ba za ka shiga ciki ba, wallahi ba za mu bayar da kai ba. A'a, to ni dama bana neman shinkafan ka. Taliyan ku kuma ku je ku ci, na ji ba da gaya muku, ni bana neman taliya, ba wa'azin neman taliya nake yi ba, ba wa'azin neman kujeran aikin haji nake yi ba, ba so nake a sani a kwamitin zakka ba. A'a, bana wa'azi dan neman me? Dan neman taliya, bana neman kujeran umra. Duk wannan a wajen Allah nake nema. Kana mata kanka lokaci ne, kuma wallahi gaskiya in ka ga ban faɗa ba, wallahi tallahi bai zo ba ne. Yawa, na ji masu maganganun banza jiya na yi magana kan cewa insha Allah ta'ala na ji mun jibge aikin gona kuma ba a cikin gari ba ne ba. Yawa, ba zai yi in je na gaji in zo in zauna. Duk karatu ne wanda yake buƙatar researching, sai ka yi researching. Kana ganin mutum yana iya bakin ƙoƙarinsa, ka zauna ka yi researching din ma ana bibiyan ka. Babu ranar da za mu yi karatu wani munafiki bai fito ba, babu ranar. Shine to ballantana ayyuka sun mun yawa, ayyuka sun mun yawa, ga aikin gona, ga hidiman kasuwa, ga kuma ɗaya daga cikin makarantun da nake karatu ina exam a wajen. Shi yasa nace to bari mu dan dakatar da karatu. Sai na zo suna ta maganganun banza, ai kaza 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 kaza. Wani dan dariƙa ma yana cewa to ai kwana biyu kuma za mu huta da kai. Eh, ai kai Allah ya huta da bala. To i kai bala cewa yake to Allah dai Allah ya sa ma kar ya dawo sai bayan sati 4. Yawa, kwana biyu dai za mu huta aya satin nan, to ba za ka huta ba. Cewa na yi karatun littafi ba za a yi ba, amma raddi za a yi. Ko ƙarfe 12 na dare ne sai na tashi na yi raddi na gani. Bari ka jin gaya maka karatun littafi ne saboda na yi nesa da gari, kafin in dawo magariba ya riga yayi. Yawa, kuma akwai bukatan jiki na bukatan hutu malam. Yawa, na ji ma na cewa a'a an dakatar da shi ne, ai kaza kaza kaza, ai yana mene, waye dai dakatar da ni? Karatun da nake a nan ma wani nake yi? Ma wani nake kwance maka ni dan ƙungiya ne? Ni ba dan ƙungiya ba ne, ni ba dan kungiyan kowa ba ne. Duk karatun da nake ba wanda ya sa ni. A yau in na ga dama nace ba zan yi ba, baka yi saka sa ni ba. Dama ni na sa kaina, kuma aikin Allah nake ba aikin ka nake yi ba. Yawa. Shine. To dan an tashi sanya sunayen masu tafiya aikin haji mayun watan malamai, kar ku sa sunana. Dama ni ban ce ina so ba. Mayun watan malamai masu son a ba su mene, su je aikin haji su dawo da kuɗin guzuri su sayi gida ko su sayi mota, ni bana ciki. Bana buƙata. Yawa, ina nema ne ni a wajen Allah, Allah nake so. Ya abu na Imam al-Baghawi ya rayu har aka kira shi da suna mene, wato ainihin mujaddidus sunna.
Aka kira shi da suna Muhyi Sunna. Amma wallahi ko aikin haji bai taba zuwa ba. Imam al-Baghawi ya jaddada addini a lokacinsa, amma bai samu damar zuwa aikin haji ba. Imam al-Baghawi mutum ne wanda fa aikinsu a gidansu shine he an je sun kamo dabba su je meta su yi riga irin wanda suke yake zuwa ake sayarwa, wanda ake sayarwa a wajen wanda suke sa irin rigan fata ɗin nan, su shirya shi su je su sayar. Aikinsa kenan, abin da ya gada a gidansu kenan, jima. Kuma haka yake yi, haka Allah madaukakin sarki ya taimake shi yayi ta ƙoƙari wajen raye wannan addinin. A lokacin ya zamo shazi a zamaninsa, ba irin hantara da bala'i da bai gani ba. A to mun gode wa Allah ma da sana'an mu, kuma Allah na rufa mana asiri akai. To yan bid'a murna ya koma ciki cewa na yi insha Allahu ta'ala za mu je hutu, karatun littattafai da muke za mu dan dakatar na kwana 2. Amma duk wanda ya ganganci ko ƙarfe 1 na dare ne da aka ga kyamara na. Yawa. Ai in kaga kayi barna baki na yayi shiru, to kasa ya hau kaina ne. Ko ban gani ba, abin da ban gani ba wannan kuma wani abu ne na daban. Yawa. Ko kuma na ga wani ya gabace ni da maganan da fa'idan, shikenan. In wani ya riga cikin ɗaliban ilimi ko malamai ya riga yayi magana kuma saƙon ta isa, shikenan, magana ya kare. Yawa. Shine. Saboda haka muna nan, muna nan, muna nan. Yawa, muna gama aikin gona za mu dawo. Yawa, za mu dawo insha Allahu ta'ala. Karatu na nan. Yawa, kuma ko yau da za mu tafi hutu, ko yau wani ɗan bid'a yayi wata barna ko cikin waɗannan banzaye ukun, yawa, ko wani mujrimi ko wani mushriki daga jihar Kano ko daga Sokoto ko daga Zamfara ko daga Kaduna ko daga Zaria, na ga yayi abin da ya cancanta in yi magana ina da ilimi akai, to ko a gonan zaka ga na mene ana aikin masara, kyamara na aiki. Yawa. A to a gaskiya ne ai malam, ai barna ita ba a barin ta, manzon Allah baya shiru. Manzon Allah baya shiru. Ka duba ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa rasuwa aka masa malam, ranan da Ibrahim ya rasu, ɗansa, dan annabi, dan manzon Allah sallallahu alaihi Ibrahim ya rasu, sai mutane suka fara taɗi, kaga ɗanka ya rasu. Manzon Allah kuma a lokacin ƴaƴansa maza ba sa zama, jarabawan da Allah ya masa kenan. Ɗansa ya rasu, sai mutane suka karɓa. A ranan sai da dace da rana sai tana zazzaɓi, rana ta kusufi, sai magana ya balle a cikin gari. A kaji ƴaƴan manya fa, in kasafati shamsu bi mauti Ibrahim, rana ta fara zazzaɓi saboda ita ma kanta ta tabu, dan manzon Allah Ibrahim ya rasu. Manzon Allah bai ce a mutuwa aka mun ba, bari kyala wannan maganan ba. A lokacin manzon Allah ya ce hada su a masallaci, saboda barna idan ta bayyana manzon Allah baya shiru, baya shiru. Yace a hada mutane, ana hada su ya hau minbari, yana jin zafin rasuwan da aka masa. Zaka fahimci manzon Allah ya ji zafin rasuwa saboda da ya je kan kabarin, ya tsaguna akan kabarin wane Ibrahim, sai da ya zub da hawaye. Manzon Allah ya ce musu inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi ta'ala la yankasifani li mauti adin wala li hayatihi. Yace da rana da wata ba sa yin kusufi, ba sa zazzaɓi saboda mutuwan wani a cikin mu, ba sa yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa yi, ba sa mutuwa, ba sa yin zazzaɓi saboda an rayu wani, saboda wani an haife shi ko wani ya mutu, saboda su alama ne daga cikin alamomin Allah. Wa min ayatihi al-layl wan-nahar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kaji kenan. Yawa. Manzo Allah yayi shiru, sai ce an mun mutuwa yanzu ba ta ku nake yi ba. A'a, a lokacin ya sa aka haɗa su ya musu nasiha. Da abin da zai gwada maka manzon Allah mutuwan ya taba masa zuciya, da aka zo wajen bisa na Ibrahim, manzon Allah ya tsaya akan kabarinsa, sai ga hawaye yana zuba a idanunsa, yana cewa innal ayna tadma'u, ya ce idaniya tana zubar da hawaye, wal qalba yahzun, zuciya yana cikin tashin hankali. Yace wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, ce ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Yace wa inna la firaqika ya Ibrahim lamahzunun, ya ce lalle rabuwan mu da kai ya Ibrahim muna cikin tashin hankali. Ka duba ka ga abin nan, mutuwan nan ya taba manzon Allah, Amma da ya ji barna yayi shiru akan addini? To Allah, ko muna gona wani yayi barna, kyamarar mu zai biyo. Yawa, kyamarar mu zai biyo. Saboda haka yan bid'a da kuke ta wani murna, kuke wani dariya, har wani na cewa wai to bana to kunnan mu zai ji sakat. To ba za ka ji ba. Eh, za ka ji sakat ne kuma idan kun yi in kun bar addinin Allah yayi sakat. Amma matuƙar ana wannan batsala, ana masha'a, bid'a tana motsi, to Allah ba mu ci da ta shiru ba, ba za mu yi shiru ba sai ranan da ƙasa ya hau kanmu. Yawa, wannan shine dan ragowan abin da Allah ya rage mana za mu yi har Allah ya karɓi rayuwarmu. In Allah ya ba mu tsawon rai, muna fatan Allah ya sa wannan hanyar har mu mutu akan ta muke, ba canji ba sauyi insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. So saboda haka hutu za mu je na karatuttukan littafi, amma fa ku sani duk wata fitina, duk wata bid'a, duk wata maja, duk wani annabimanci, duk wani munafurci in ya bayyana wanda yake da bukatan ayi fashin baki a kansa, ko a gona za mu kunna kyamaran mu. Tunda Allah madaukakin sarki ya kawo sauƙi yanzu. Kana gonanka kana aikin masara, kana mene, kana warware shubuha. Kana gona kana aikin dawa, kana warware shubuha, haka ake yi. Yawa, ma karatun littafi za mu dan huta na kwana biyu daidai kuma insha Allah ta'ala mu dawo. Idan Allah ya sa mun gama aikin mu da wuri ma shikenan, fa lillahi alhamdu, za mu dawo karatu da wuri, ba wani damuwa. Allah ya sa mu dace. Allah ka raba mu da makiya, Allah ka raba mu da masharranta, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ni ma abin da Ibn Abi Dawud yake faɗa jiya, ya ce idan jahili ya masa ba daidai ba a matsayin bai sani ba, ya ce ya yafe, amma Allah ya ce duk wanda ya tuhume shi da abin da ya san ba haka ba ne, wallahi bai yafe ba. To na rantse da Allah, duk malamin da ya fito ya ce na zagi wani malami, na zagi wani malami, na zagi wani malami domin manufa ta in ci mutuncinsa, to wallahi tallahi ban yafe maka ba, kuma za mu je gaban Allah da kai. Amma duk jahilin da ya zage ni bai sani ba, na yafe masa. Duk wanda ya ci mutunci na ya zage ni akan cewa wai na zagi wannan malamin dan in ci mutuncinsa, to wallahi ban yafe maka ba. Za mu je gaban Allah ni da kai. Allah ya san menene manufa na. Yawa, wa ma tawfiqi illa billah. Shine haka ni bana abin nan ɗinka domin gamsar da kai. Yawa, domin gamsar da kai. Wannan ya rage naka. Ka je duk abin da zaka fassara, ka je ka fassara. Duk abin da za ku fassara, ku je ku fassara shi. Allah ya datar da mu. Ka ji kenan. Saboda haka insha Allah ta'ala muna nan in dai abin raddi ya taso za mu yi raddi mai zafi ko mai sanyi, kowanne za mu yi. Ta kama raddi mai zafi ne za mu yi mai zafi, in ta kama mai sanyi ne za mu yi mai sanyi, insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Saboda haka Ibn Munkadir yake cewa fa atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar yaudani, sai Abubakar da manzon Allah suka zo gaishe ni. Fa wajadani, sai suka same ni, kad ukumiya alayya, a lokacin na suma. Fatawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya alula, fasabba ala wudu'ahu, fasabba alayya wudu'ahu, sai aka ebi ruwan alulansa aka yayyafa mu. Yace sai na farka. Kaji mene yadda manzon Allah wato ruwan alolansa yake da albarka, amma na shehunka datti ne, kaushi ne, menene, faso ne. Zaka je ka sha faso, ka sha jams a cikin cikinka, ka haɗu da cuta. To ba a shan ruwan alolan kowa sai nawa? Sai na manzon Allah. Ruwan alolan shehunka bayi da albarka, ruwan alolan shehunka datti ne, bacteria ne, germs ne, kai da ka iya samun virus ma a ciki. Ruwan alolan shehunka, ka kiyayi kanka. So saboda haka ya kamata ne ka mene? Ka ji tsoron Allah, ku daina neman tabarruki da abin da ba a neman tabarruki da shi. Ku daina neman tabarruki da abin da ba a neman tabarruki da shi. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Kun ji yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to amma bayan rasul manzon Allah akwai wani cikin waliyan nan, Abubakar ko Umar ko Usman, da aka nemi tabarruki da shi. Shi Abubakar a gaban sa manzon Allah ya alulan ya yayyafa. To amma bayan rasuwan manzon Allah, Abubakar wakilin waye? Wakilin manzon Allah ne, amma ya taba alula kai yayyafa ma wani? A'a. Saboda wannan khususiyya ce, mu'jiza ce ta wane? Ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To amma yau Shehunan 419, shehunan 419 sun mene? Sun ɗauki wannan halin. Su yi alola a tara ruwan a zo ana sayarwa ana raba wa mutane. To wallahi tallahi yadda kuka cuci muridai haka Allah madaukakin sarki zai jarabce ku. Ai kana ganin so da dama wa'annan shehunan da suka wato ainihin ha'inci Allah, suka cuci al'umma, baka gani yadda suke karewa ne? Sukan kare ne akan kujera, summun bukumun umuyun fahum la yaqiluna. Summun ba sa ji, bukumun ba sa mene? Gashi ba sa ji, ga su bakamun ne ba sa wato ainihin ba sa gani, ba sa gani, kurame ne. Bukumun bukurame ne, umuyun kuma makafi ne. Fahum la mene la yaqiluna, ba su da hankali. To yanzu ka gaya mun akwai wani shehu daga cikin shehu ne a kasan nan, kaga shi ba ji yake yi ba, kaga baya gani, kaga baya fahimta. Sai dai kawai a turo shi a kujera a yi 419 a koma da shi gida. Aikin kenan. Shine an cuci al'umma, an zalunce su, an ƙi a gaya musu gaskiya. Ga kuma yadda Allah mai madaukakin sarki ya mai da mutum nan. Ga ma ka duba ka ga malaman sunna irin tafiyan da suke yi, ka dubi irin mutuwan Sheikh Jafar, ka dubi mutuwan Sheikh Albani, ka dubi irin mutuwan Sheikh mene, Sheikh Bamba, Ahmad Bamba, Shehu Haddasana, ka dubi irin mutuwarsu. Allah madaukakin sarki yakan ba su wato ainihin mutuwa mai kyau. Yawa, manzo Allah yana addu'a akan irin wannan mutuwa. Sai Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika an uradda ila ardhilil umur. Ardhilil umur, mutun yayi fitsari ya dinga ce maciji maciji. Arzalil umur, ba ji ba gani ba kankali ba komi. Wani lokaci sai an yi vibrating ɗinsa a inji a fito da shi a zuwa dasa shi a kujera. To azalil umur kenan, mummunan tsufa. Yawa, mutum ya shekara 90 da wani abu ko 100 da wani abu amma ba hankali. Haka wanda suke samun mene shekara 100 har da wani abu amma da lafiyarsu. To ku bi Allah, ku kiyayi bata addinin Allah. Kun cuci muridai, muridai kuma ku ji tsoron Allah, ku gani da na gaba ake gane zurfin ruwa. Allah ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya tsare mana imaninmu. Wannan kenan. Hadisi na gaba ya ce babu fardil wudu'i, babu da dai magana akan farillan alola. Akhbarana Qutayba qala haddathana Abu Awana, ya ce Abu Awana ya ba mu labari an Qatada, daga Qatada ya ce daga Qatada an Abi Malih, daga Abi Malih an abihi, daga babansa. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallama ya ce la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin, Allah baya karɓan sallan da aka yi ta ba a yi tsarki ba. Duk mutumin da ya zo yayi sallah, ana idar da sallah sai ya fita a masallaci da gudu ya je ɗauki alola ya je fitsari, to yayi alola ya dawo ya sake sallan, bashi da sallah. Mutumin da yayi sallah yana kan matsa fitsari, yana Allah Allah, ana idarwa ya fita. To lokacin da kake jin fitsari ka yanke ka je kai sallah, kan ba ka baka da sallah. Manzo Allah ya faɗa la yaqbalu Allahu salata imra'atin ha'idin, hadisi anan Umdatul Ahkam akwai shi. Allah baya karɓan sallan macen da take baliga sai ta rufe jikinta illa bi khimarin. Sai ya ce wama huwa yudafi'ul akhbasan, haka mutumin da ya zo yake tunkuɗa mafita guda biyu, yana tunkuɗa fitsari, yana tunkuɗa bayan gida, yana Allah Allah ana sallah yana haka, yana haka, yana haka, ko ya matse, ya matse, in ya matse hutu tusa, ko in ya matse tusa aka idar da sallah bashi da sallah. Ya matse ta take fitowa, ta yana idarwa sai da aka ji ta kawai ta fita su soyi. To dama menene shi ya matse ta kenan. Yawa, ko ya matse fitsari, ya matse yana jin sai ya matse, to idan yayi sallah bashi da sallah. An gane wannan? Dole sai ya mene? Sai ya sake sallansa. Wannan kenan. To saboda haka shine manzo Allah yake fada la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin. Manzo Allah ya ce Allah baya karɓan sallah ba tare da an yi mene ba, tsarki ba.
To saboda haka in da ka yi sallah sai ka je ka yi tsarki in kana ji. Amma idan ka yi tsarkinka baka jima ba sai ka zo za ka yi ibada, za ka yi alola na shiga sallan azhar, kamar irin minti 10 da ya rage ka yi fitsari, sai yanzu aka kira sallah. Kaga ba a kallafa maka dole sai ka koma ka sake wani tsarki ba, sai ka yi alolanka kawai shikenan. Sai ce wala sadaqatan min gululin. Sannan manzo sallama ya ce ba a karɓan, Allah madaukakin sarki baya karɓan sadakan da aka yi ta da kuɗin sata. Al-gulul shine mene? Wato ainihin sata. Kuɗin asalin al-gulul shine aje wajen yaki, abin da aka samu na wajen yaki kafin a raba mutum sai ya ɗauki wani abu, to wannan gululi ne. Shine Allah yake fada wa may yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyamah. To amma duk wani abu da aka yi shi na sata, mutum ya saci kuɗin al'umma, barawo na gwamnati ya zo ya saci kuɗin al'umma, ya zo ya gina masallaci, Allah baya karɓa. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa. Mutum ya saci kuɗin al'umma ya zo ya saya maka mota. Ka san an samu wata shi'uman fatawa daga nan jihar Bauchi ta fita. Wani malami daga cikin malamai ya fito yake cewa wai idan mutum ya je ya yi sata, ya sato kuɗin al'umma, EFCC suna neman sa ko suna binciken shi saboda gwamnatinsu ne take ci, sai aka ƙyale shi saboda ɗan jam'iyyar gwamnati mai ci ne. An gane? Yawa. Sai ya zo sai ya saya maka mota ta miliyan 20, ko ya baka miliyan 40, ko ya saya maka motar miliyan 100, ya ce ka karɓa ka ci fa kulu hani an mari, a satansa kansa zai koma wannan abin da ka ci halalle. Kaga wannan shi uman fatawar, wallahi fatawa ce irin ta shedan. Wallahi fatawar shedan ne wannan. La yaqbalu, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Lokacin da muka faɗa aka yi ta zagin mu a garin nan, amma da Sheikhul Islam ya faɗa sai suka yadda. Sai suka yadda. Sai ɗaya daga cikin malamansu ya yi musu kusa akan cewa duk wanda ya ba da wannan fatawan gurguwar fatawa ce, ya yi kace-kace da matsalar, sai suka yadda. Amma mu lokacin da na zo na faɗa a karatun da muke a Dutsen Tanshi akan wannan shi'umar fatawa ce kuma za ta ɗaura gindimawa wa azzaluman shugabanni su ci gaba da zalunci, su je su sato miliyan 700 su muku kyautan miliyan 50. Sai aka zage mu, aka ce mu yara ne, aka ce mu musu rashin kunya. Da yake su shedan ne ya koyar da su. Eh mana malam, to idan ba shedan ne ya koyar da kai ba irin wannan fatawa malam, wa zai ba da wannan fatawan? A ƙasa irin Najeriya ka ba da irin wannan muguwar fatawan akan shugabanni irin shugabannin Najeriya wanda EFCC take kai kawo da su, a binciki wancan, a binciki wannan, a binciki wannan. Su da ka gaya musu cewa idan mutum ya sato wani abu ya zo ya baka kyauta kai ka karɓa ka ci, it means kenan shi ya je yi satansa, amma kai dai a san maka. Kai a san maka. Shine magana. So saboda haka wallahi wannan muguwar fatawa ce. Idan mutum ya je ya sato kuɗi ya tafi aikin hajima, lokacin da ya je yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To a lokacin Allah kana yi da kuɗin sata kana zagayawa, mala'iku suna ce la labbaika wala sa'adaika, suna tsine maka. Ka tafi da kuɗin haramu, ka tafi da kuɗin haramu. Yawa, saboda haka shi yasa malamai suka yi ishara akan cewa Imamul Qastalani yake ishara akan cewa hajjul mabrur, hajji ta gari shine abu na farko da ake buƙata akan ta shine mene? Ka tafi da kuɗin halal. Ka je da kuɗin halal. Mutum ya je yayi satan sa. Hai, Allah ya sauke. Wai abin da da malaman bid'a ne aka san su da shi shine wasu malaman sunna suka koma kai. Mutum ka san barawo ne, ya je ya sato kuɗin al'umma, sawa'un gwamna ne shi ko sanata ne shi ko reps ne shi ko kwamishina ne shi, ya je ya ebo kuɗin al'umma ya zo ya tura ka ya baka wannan kuɗin, wai ka je ka umra, ka je ka masa addu'a. Malam, a ƙasar nan ba samu wani malami cikin malaman ƙungiya ba ya zauna yana addu'a, Allah ka maida mal, Allah ka maida Alhaji wani kan mene, ana masa bidiyo dan ya tabbatar da ka gane bizan ba nashi ba ne, umuran ita ma ba tashi bace, umuran na wane ne?
Na wannan gwamnan da yake masa addu'an ne. Tir tirash tir wallahi. Yawa. Wai kuma aikin ma ta kai ma matakin mene? Wai sai an me? Wai sai an ɗauke ka ana bidiyon ka tukunna kafin. Ta kai ma matakin shine dalilin da yasa wasu malamai kake ganin ba sa bukatan haramta hoto, saboda idan suka haramta hoto lokacin da suka je aikin umura, wa'annan gurbatattun wasu shugabannin sun biya musu umura da sunan su je su musu addu'a, yana kewaye ɗakin Kaaba, malamin sunna yana kiran wani ɗan siyasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawa. Shi wanda ya bashi aikin kujeran aikin hajin to ya bayar da na ƙarshe ba zai gane cewa ya aikin ba. Kuma a wasu lokuta ko ka san su wa'annan 'yan siyasan, a wasu lokuta wasu malamai ne irin malaman tsubbu su suke ba su akan cewa ka tura aje a maka aikin umra, in aka yi, in aka kewaya na uku a kira sunanka, in an kira an kewaya na huɗu a kira sunanka. Wallahi zaka samu malamin tsubbu ne ya ba da mene, ya ba da wannan umarnin shi ya bayar. Kuma malamin sunna ya karɓa, a bashi kuɗi, a bashi mene, a bashi guzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin wannan wai talauci hauka ne dan Allah. Ka tafi umra, ka je aikin haji, amma ka je ka ne domin gamsar da wane da wani dan siyasa, ka je ka masa umran ne a biya ka. Malamai yan sari, malamai yan sari. Kuma kar ka faɗa. An ka faɗa a ce a kai baka son a zauna lafiya, kai kana so a tada fitina, hu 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 su taso. Yawa. So saboda haka duk malamin Allah, duk malamin Allah, wallahi irin wannan tarkace da shirgin wallahi baya shiga. Wallahi baya shiga. Yawa, malaman mu magabatan mu ba haka suke rayuwa ba. Haka suke rayuwa ba. Kuma wallahi sai mun faɗa. Yawa, sai mun faɗa, sai mun faɗa. Duk sharrin da kai ka je ka yi, la ya hatalik sha'aran fi ra'asi. Yawa, duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, wallahi sai mun faɗa. Ya, saboda ba raine mu akan bakin mu yi shiru ba. Yawa. Kai kana jin inda a ce maka masalan akwai mulki ne a hannunmu inda muke da iko, wani iya shegen akwai wanda isa yi ne? Wala baka isa ba. Yawa, dole ka zamo malami na Allah, dole ka zamo malami na Allah kawai. Yawa, in aka saita mutanen gari sai mu koma malamai ma sai ya saita su, kowa sai ya shiga taitayinsa. Yawa. Shine, amma kuma da addini wani abu wanda yake na daban. Ai ina ganin wani lauya wani rubutu da yayi yana cewa wai wani alƙali ne wai ya tambaye shi akan cewa wai shi kan wai musulunci kala nawa ne kan? Yace masa kala ɗaya ne. Yace wai shin ka wai annabin kunnan guda nawa ne? Yace annabin mun nan guda ɗaya ne. Yace to me dalilin da ya saka rigima yanzu ta kaure tsakanin malamai, wannan ya ci wancan, wancan ya hantari wannan, wannan ya ci hantari wancan? Me dalilin haka? Yace a saɓani ne ai wannan wanda kowa yana ƙoƙarin ya faɗa ya tsaya akan mene, ya tabbatar da aqidarsa shine daidai. Ai ba shine amsan da ya kamata ka bashi ba lauya. Amsan da ya kamata ka bashi shine ka ce masa musuluncin abu guda ne, annabinmu guda ɗaya ne, amma me yasa muka samu saɓani? Waɗanda ake rigima da su suna so ne a koma kan musuluncin da annabi yayi, a koma kan mene, a koma kan addinin da annabi yayi, a koma kuma kan rayuwar da annabi yayi. Wannan shine rigimar mu da kowa. Kai alƙali yanzu aka tambaye ka, alƙalin da yake wannan tambayan musulmi ne shi, dan aka tambaye ka aka ce maka dan Allah waɗannan malamai masu yawo a cikin ofishoshinku su zo kwaram ofis ɗinku, su tsallaka su tafi kwaram gidan gwamnati, su tsallaka su dawo ofishin kwamishinoni, su je su zub da mutuncinsu, su zo suna kamfen akan mene, akan mimbarorinsu, su koma suna ci da addini. A tambayi ka dan Allah haka annabi ya ce a yi, ba aya ba hadisi. Alƙali dan Allah wani amsa za ka bayar? Haka annabi ya ce a yi addini? Haka annabi ya ce a yi addini? Sannan idan fitina ta faru ko saɓani ya faru, ka duba ka gani me ya jawo saɓanin, me ya jawo saɓanin? Shin wanda ya haifar da saɓanin ya yi irin abin da annabin ya yi?
Kafin ka samu sabanin. Yau ka dubi sabaninmu da 'yan ɗariƙa, ai duk rigimar da muke da su akan suna yin addini ba yanda annabi yayi ba ne. Rigimar mu da 'yan shi'a muna ga musu wannan ba shine addinin annabi ba. Ba shine addinin annabi ba. Duk shine rigima, ai ba wani abu ba. To muna kira ne a dawo kan abin da annabi yayi. In ka ji saɓani a cikin mu, sabai suna saɓani. Ai saɓani su yasa har yaƙi suka yi mene tsakaninsu. Sun ɗauki makami a tsakaninsu. Amma mene? Amma hakan bai hana su su yi mu'amalanci junansu ba. Tamamu yanzu ba saɓani muke ba, gaba muke yi da juna. Kar ka faɗa mu mutum gaskiya, kar ka gaya mishi, kar ka gaya masa kuskuren da ya san kuskure ne shi. Yawa, kuskuren da ya san kuskure ne shi, amma kar ka faɗa masa. In ka faɗa masa kuma mene? To za a taso bu shi babban malami ne, shi kaza ka babban malami ba masa nasiha ne? A dan babban malami ne ba da masa nasiha ba? A ina aka ce babban malami ba masa nasiha? A ina aka faɗa? A ina aka faɗa? Babban malami ana masa nasiha. Babban malami ana masa nasiha. Dole a masa nasiha, musamman ma a lokacin da malaman zamaninsa suka ɗauke shi a matsayin suna so su kusanta shi da annabi, shi ma'asuri ne. To dole a bari a masa nasiha, ya gyara kurakuransa shi ma. Wannan shine daidai. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya ganar da mu addini, Allah ya daura mu akan daidai. Saboda haka dukkanin irin waɗannan abubuwan da wayannan malamai suke yi, malaman sari ɗin nan suke, ba daidai ba ne ba. Malami ya sai da addinin sa, ya mayar da hidiman addini ya koma wani abu wanda yake na daban. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka abin da muke faɗa shine ayi gyara, a gyara, a gyara kawai shine. Koda kana ganin a saƙon da muka isar maka akwai kuskure, to ka ajiye kuskuren, ka ɗauki gyaran. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Yawa, Allah ya baka haƙuri, Allah ya ƙara maka haƙuri, amma gaskiya sai an faɗa. Allah ya baka haƙuri, Allah ya ƙara maka haƙuri, Allah ya ƙara maka yawan magoya baya, Allah ya ƙara maka zama malami malamai na zamaninku. Amma fa in muka ga kuskuren ka sai mun faɗa. Allah ya ƙara ma haƙuri, Allah ya ƙara ma magoya baya, Allah ya ƙara maka wa ɗalibai masu yawa, Allah ya ƙara maka malamai masu yawa. Amma fa ka sani kuskuren ka in mun gani sai mun faɗa. Yawa, inda kuskure yake sai an faɗa. Shine. Yawa, inda kuskuren ka yake sai an faɗa. Yawa, inda a ce akwai malaman zamaninka in suka gani suna iya gaya maka, to fa lillahi alhamdu. Amma ban san ayan da ta ce idan malami ya zama babban malami yana yin kuskure a rabu da shi ba. Wasu suke cewa to me yasa lokacin, a'a ai lokacin ga dakta nan shi in yi kuskure me yasa baka gaya masa? A'a, idan yanzu ina matsayin ɗalibi na mutum, dole sai ni na gaya masa kuskurensa. Lokacin malamai ba sa gaya masa? Malamai ba sa gaya masa kuskurensa? Duk abin da yake na kuskure ne idan yayi malamai suka gaya masa, ba ma shiga. Idan yana yin abin nan tare da malamai ƴan uwansa, wallahi ba ma sa kai a ciki. Duk wanda zai mana adalci. Duk lokacin duk rigimar da aka yi a baya, lokacin da wasu yara a nan Kano suka dinga cin mutuncin malam, suka ci mutuncinsa, suka ci zarafinsa, suka walakanta shi. Idan ka zo za ka sa baki ma shi zai hana ka. Shi zai ce a'a, ya hana. Kuma a lokacin fa rigima ne tsakanin shi da malamansu. Shi da malamansu ne. Amma suka ɗauko suka zo suka shiga saboda rashin adalci, suka zage shi, suka ci mutuncinsa. Mu an gaya muku baya mana zafi ne. Irin maganganun da kuka faɗa akan dakta kafin Allah ya masa rasuwa, magana na ƙarshe sharrin da kuka masa shi da kuka ce yayi da awan annabta. Sharrin ƙarshe kenan da kuka mishi, wanda ni wallahi na kasa manta wannan abin har yanzu. Wallahi na cikin abin da idan na tuna shi raina na ɓaci. Wallahi sharrin da aka yi wa wane wa dakta na da'awan annabta, wallahi na cikin abin da yake bata min rai in na tuna sosai. A cikin maganganun da kuka faɗa masa da sharrin da kuka masa, a 100 ni fa ban faɗi wallahi 5 ba cikin kuskuren da na gani nawa na malamin ku nace ya gyara. Kuma kuskure ne fa nace yayi kuskure, ya kamata ya gyara. Sai yaya? Shine ku kuma Laifuffukan sa kuka dinga ɗebowa, kurakuransa a matsayinsa na ɗan adam kuka dinga ɗebowa a lara asil mala kuna yaɗawa, har da sharri a ciki kuka ce yayi da awan annabta. Irin sharrin da aka masa in bid'a suka masa irinsa kuka masa, kuma wai ku ƴan uwansa Ahlus sunna ne, kuma ku ce ba za a faɗa ba. Shine to sai ku zo ku mai da jafa'i ya zama wani abu wanda yake na daban. Wannan rashin adalci ne, rashin tsoron Allah ne kuma wannan. Saboda haka ni abin da nake faɗa shine nasiha dai mun yi, inda aka ji mun faɗi daidai a ɗauka, inda muke da kuskure a ajiye kuskuren a ɗauki daidai ɗin, inda ta zo da zafi ka ajiye zafin ka ɗauki gaskiyar da muka faɗa, ba shi kenan ba. Yawa, babu inda aka ce nasiha dole sai wa mutanen gari za a yi, za a iya yi wa malami, za a iya yi wa shugaba, za a iya yi wa gwamna, za a iya yi wa shugaban ƙasa, za a iya yi wa kowa. Yawa, fatan da muke shine Allah ya sa mu yi dan Allah, kuma Allah muka nufa. Amma mu wallahi dan mun maka nasiha ba mai koma muna gaba da kai. Dan na yi maka nasiha, a'a ba zan yi gaba da kai ba. Yawa, dan ka zo ka zage ni, ka ci mutunci na kai wane ne, ba gaba tsakanina da kai. Yawa, amma in na fahimci kai munafiki ne, na fahimci annamimi ne kai, to nakan san irin mu'amalar da zan yi da kai. Amma ba zan yi gaba da kai ba, amma ba zan shiga ma ba. Amma akwai mutuntawa na gaisuwa in mun haɗu, gaisuwa na musulunci za mu yi. Amma matuƙar na fahimci akwai annamimanci da munafurci a tsakar kanka, kayi ɗaya, kayi biyu, kayi uku, kayi huɗu, kayi biyar, a'a to shikenan. Yawa, Allah ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya raba mu da son zuciya, Allah ka sa duk abin da za mu yi mu yi domin ka. Ina ga insha Allah ta'ala za mu dakata haka, kamar yadda na faɗa, Allah ya da sati da gaba ba za mu samu daman yin karatu ba, sai dai idan aikin mu ya ƙare, in mun samu dama insha Allah ta'ala muka kammala aikin mu da wuri, ko zuwa Laraba ko Alhamis na ga da dama, in ba mu shiga cikin satin ba to za mu iya dawowa karatu. Amma in dai babu daman haka to insha Allah ta'ala sai sati na gaba in Allah yadda. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Mun tsaya akan babi na 105, kenan za mu tashi kan hadisi na 140 insha Allah. Akwai mai tambaya? Na'am. Na'am. To in babu shikenan sai mu yi addu'a insha Allah ta'ala mu tashi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan hadiyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma inda billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai wani sati insha Allah, Allah ya kai mu da lafiya.